Sunana Sani Garba Kamara, ni ne mahaifin Abubakar Sani.
Wanda
Wanda aka ce an kama shi a sakamakon faɗan daba da aka yi a unguwar Kabara.
Kamar daga kai ɓangaren ka mahaifinsa, me ka sani dangane da abin da ake faɗa?
Abin da na sani, ni dai yaro muna tare da shi a koda wani lokaci. Kullum muna fita da shi gurin cinikin mu a nan Mandawari bayan gidan Aminu Ado, a nan shagon mu yake. Washe gari da safe na tashe shi, na ce masa ya je ya buɗe shago, ya ce da ni in je zai taho. Ya fito daga gida ya tafi nan hanyar kan tudu. Na samu rahoton cewa waɗansu yara a nan gurin sun tare shi, sun hau saransa da makamai, suna ƙoƙarin sai sun kashe shi, wanda ba don gudunmawar 'yan sanda daga Mandawari ba da wani zancen a cewa wannan ba. Kuma bayan wannan al'amari ya faru, muka je da daddare, muka je muka tarar da shi a halin da yake ciki a nan police station na Mandawari, wanda da wannan nake gode wa mai girma DPO na Mandawari, wanda shi ne ya da mota aka kai yaro na emergency har aka yi treatment ɗinsa har sau biyu. Wannan ina godiya ga DPO na Mandawari, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya raba shi da wannan aiki lafiya. Muka nemi cewa to mai girma DPO, ya za a ba mu beli na wannan yaro, tunda kowa ya shaida cewa yaron nan ba a faɗan daba da shi ba, kuma ni a iya sani na da yaro na ba ɗan daba ba ne. Saboda haka mai girma DPO ya ce mu dawo washe gari da safe ƙarfe 10. Mun koma da safe ƙarfe 10, sai muka samu rahoto cewa an kai yara a hedikwata na 'yan sanda da ke Bompai. To saboda haka muna cikin taraddadi, muna cikin alhini, sai muka samu labari cewa shi wannan yaro an dawo da shi Antidaba. To ban yi ƙasa a gwiwa ba, muka je muka nemi ganin mai girma OC na Antidaba, ya karɓe mu hannu biyu cikin mutunci da girmamawa. Muka yi masa bayani ga abin da yake tafe da mu, ya ce ku kwantar da hankalinku, wannan abu don Allah ya yarda wanda suka samu da laifi za su yi hukunci, wanda suka samu za shi da laifi za su yi adalci. Ya ce to Allah ya saka maka da alheri. Muka yi masa addu'a muka taso. To sai muka nemi ganin shi IPO na Antidaba. Mai girma IPO na Antidaba ya ce mana to shi kenan, tun da kai ne mahaifinsa, da Allah ka ɗan yi jira sallar isha, za mu fito da yaro ka gan shi yana cikin ƙoshin lafiya. Mai girma IPO ya fito mana da yaro, muka ƙara tambayar yaro bayan ya fito, muka gan shi a yanayin cewa ga shi abin ƙarin ruwa da sauran irin treatment ɗin da aka yi masa. Muka gana da yaro, muka yi masa faɗa, muka ja masa kunne, ya ƙara tabbatar da cewa shi ko wannan rigima ko bai shiga cikin ta ba, ba da shi aka yi ba. To har zuwa dai yanzu muna ci gaba da saurare, domin har zuwa yanzu ba mu ji wani mataki daga ɓangaren ita hukuma akan shi wannan yaro nawa.
A misali, tun can da farko ranar da al'amarin ya faru, kamar su suwane ne suka fara kai yaron naka gun 'yan sanda?
To abin da ake zargi, an ce su 'yan kwamiti na Kabara, wanda ni har zuwa yanzu ma ban san su waye da su waye waɗannan 'yan kwamiti ba, an ce su ne suka ɗauki yaro suka danƙa shi a hannun 'yan sanda a yanda rahoto ya zo. Kuma su waɗannan 'yan kwamiti na Kabara sun san waɗanda suka yi wa wannan yaro nawa rauni, suka nemi su aika shi lahira ba don gudunmuwar 'yan sandan wanda ruwa. Wannan shine labarin da muka samu.
Don haka yanzu kai ne kake buƙata ma na farko akan su 'yan kwamiti?
To abin da nake buƙata shine, na farko ɗan kwamiti su sani a matsayina na mahaifin yaro, ni ba su ban adalci ba, domin a Kabara duk wanda ya ce rayuwa sama da shekara 40 a Kabara babu wanda bai san ni ba, kuma ba wanda bai san cewa ina kula da 'ya'yana ci da sha da makarantarsu daidai gwargwado ba. Idan suna zargin ɗana tuntuni da cewa ko yana harkar daba ko ina bin ɗan daba, ya kamata a matsayina na mahaifinsa a zo a same ni a sanar da ni, amma ba a yi min haka ba. Kawai sai daga baya sai na ji wannan ɗanyen aiki ya riga ya faru, wanda kuma duk unguwa da mutane da suke rayuwa unguwa, inda za a je a tambaye, sun san ɗana ba ɗan daba ba ne.